Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyon buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ta ban girma zuwa ga al'ummar Nijar maza da mata, musamman ma waɗanda kuke saman réseau inda ake abubuwa da dama, inda yanzu duk yaƙi na duniya mafi yawanci ya koma a saman réseau. Saƙon girmamawa da darjantawa zuwa ga al'ummar Nijar waɗanda kuka dage kuka tsaya tsayin daka na ganin cewa duk wanda zai ɗaga ma shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ɗan yatsa, to sai kun murƙusa wannan ɗan yatsa. Ni Al'amin Ali Namjin Zaki, ɗan talaka, ikon Allah wanda ba a tura ma yaro ko gidansu mutum kahin mutum, kuma amanan Baba Tchiani ba dare ba rana, ala ayyata halin muna tare da shugaban ƙasar mu na Nijar, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani. Wallahi ina tare da ku kuma ina yin ku, ina jinjina muku. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, a kowace irin tafiya da kuke gani a duniya tana buƙatan ba da shawara, tana buƙatan goyon bayan juna, kuma tana buƙatan menene? Gyara ala ayyata halin. A nan kira na zuwa gare ku 'yan Nijar waɗanda kuke nan kuna fafutuka na ganin cewa duk wanda zai ɗaga ma shugaban ƙasa ɗan yatsa kun karya wannan ɗan yatsan, to ga nawa shawara. Ire-iren waɗannan yaran da suke fitowa daga makwabciyar ƙasarmu, cewa wato da Najeriya, tunda shugaban ƙasar Nijar ya fito ya tona asirin shugabannin nan da yawa daga cikinsu, ko in ce ya tona asirin shugabannin nan su, to akwai yara waɗanda suna cin laka, bakunan su ba su san abin da suke faɗa ba, waɗanda kuma marasa kunya ne. Ba jam'i za mu yi ba mu ce dukkanin su matasa 'yan Najeriya ko kuma duka 'yan Najeriya kaza kaza ne da sauransu, amma kashi 70 cikin 100 tsakaninmu da su mu 'yan Nijar, to babu tsayayyar soyayya sai ƙiyayya da sauran abubuwan da suka shafi haka, kuma ba sa buƙatan ci gaban ƙasar Nijar. Wannan wada shike da hili ne, kowa ya sani. A ƙarƙashin wannan da suka fito suna zage-zage, suna maganganunsu na cewa shugaban ƙasar Nijar kaza, shugaban ƙasar Nijar kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Abin da nake so na tuna muku, ya ku ƴan uwana, yayuna, ƙannaina 'yan Nijar, ku sani ire-iren waɗannan mutane a duk lokaci ba za a yi wata tsayayye ba sai sun fito sun kawo wata maudu'a sabuwa, ba dan komai ba dan a zo a yi cece ku ce a kansu ba, kuma ba dan komai ne suke wannan al'amarin ba sai dan neman viewers, sai dan neman abu ne sai dan neman menene, mabiya waɗanda za su zo suna dangwala musu, su ga compte su ya kai mutum dubu kaza, mutum ya kai miliyan kaza. Abin da suke buƙata kenan domin su zo su ja Nijar. Dan haka abin da nake kira gare ku, ya ku matasa, ƙannaina, yayuna, abokaina, waɗannan karnai waɗanda suka fito suna waɗannan maganganu, kar ku tsaya ku ɓata lokacin ku akan su, kar ku tsaya kuna kula su ku ce za ku saurari abin da suke faɗa. Abin da ya kamata a nan ku yi shine tuno duk abin da kuka san Général de Brigade ya yi nan cikin ƙasar Nijar na kirki, ku fito ku bayyana shi a faifai a duniya, kuma ku ce kuna godiya, Allah ya ƙara nisan kwana, kuma Allah ya ƙara basira da hazaƙa domin Général de Brigade Abdurrahman Tchiani su ci gaba da yin waɗannan ayyuka cikin ƙasar Nijar. Akwai waɗanda suna baƙin cikin waɗannan abubuwan da su Tchiani suke, to ku fito da fili ku bayyana, ku ce Général de Brigade Abdurrahman Tchiani ya rage muna kuɗin mai. Idan naku shugaban ƙasa ya kai shege, ya fito ya rage muku kuɗin mai. Waɗannan maganganu su ne za ku yi ku ɓata musu rai, ba sai kun zo kuna zagi ba, ba sai kun zo kuna jam'u ba, ba sai kun zo kuna tsine musu albarka. Wannan an wuce wannan laben, wannan kuma tayin an riga da an wuce shi. Abin da za ku yi anan shine ku ce Général de Brigade Abdurrahman Tchiani ya rage ma ƙasanku kuɗi ɓangaren abin da shafi asibiti. Idan shugaban ƙasar ku ya kai shege, ya fito ya rage. Nan ne ake gane na ƙwarai, nan ne ake gane lala. An daina irin wannan faɗa ku zo kuna biye ma waɗannan karnan yara masu neman viewers, masu neman a zo a ringa yin following ɗin account ɗinsu da sauransu, daga ba su zo su ce muku Nijar ku yi hankuri, mu ƴan uwan juna na. Ƙarya na, ba ɗan uwanci ne ba, wannan iskanci ne da raina hankali. Don haka nan shawara ta, ku tashi ku baza ku tunani duk abin da kuka san Tchiani yayi a cikin ƙasar Nijar da shi da mukarraban shi, ku fito ku bayyana wa duniya, ku ce Tchiani yayi kaza. Idan shugaban ƙasar ku, wannan gigitaccen shugaban ƙasa, ya isa yayi wannan kaza, bas, ba sai kun zo kuna cece ku ce ba. Su da yawan su idan ba su yi kara ba, suka san cewa mu musulmai ne irin su, su ma musulmai ne irin mu, Hausawa ne da yawan su, Hausawa ne mu ma, ba su yi wannan kara ba. A'a, ku ku yi wannan kara, kar ku dibi zage-zagen da suke, ku yi banza da wannan zagen nasu, ku fito ku faɗi abin da shugaban ƙasar ku yayi na alkhairi. Idan shugaban ƙasar su ya kai shege, ya fito ya gwada yin haka nan. Nan kaɗai ne ya isa kuma da wannan martani ya ishe ku. Assalamu alaikum. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance d'État Sahel, naku Al'amin Ali, mazauni ƙasar Libya. Duk wanda ba ta yi ma daɗi ba, ya maida ni gida. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya magantu a bisa tuhume-tuhume da ya yi wa mahukunta Najeriya. Su ma mahukunta Najeriya sun magantu a bisa wannan tuhume-tuhume da aka yi musu. Amma babban abin da zai baka mamaki, za ka iya cewa kaso 80 ko 90 na 'yan Najeriya zukatansu da hankulansu da natsuwarsu sun fi karkatuwa zuwa ga maganganun Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. Duk da mu fa mahukuntan namu sun fito sun magantu a bisa wannan tuhuma da aka yi musu, ga su nan da manyan riguna da huluna suna ta magana a bisa wannan tuhuma da aka yi musu. Amma da ka saurari maganganunsu, za ka ji maganganu ne ba masu kama zukata ba. Za ka ji maganganu ne ba masu kama ƙwaƙwalwa ba. Za ka ji maganganu ne soki burutsu kawai har magaga da harido. Saboda dama mu identity da muka san shugabanninmu da shi shine ƙarya. Mun san su tantagaryen maƙaryata ne, gurguzun maƙaryata ne, maha'inta ne, maciya amana ne, mutane ne waɗanda babu imani a cikin zukatansu game da al'ummar da suke mulka. Wato shi yasa abin da za mu ɗauka da darasi ƙarƙashin wannan, duk yanda za a kaɗa a raya, namiji kake ko mace kake, wallahi ka zamto kana kwatanta gaskiya a maganganunka da ayyukanka. Al'umma su yi maka wannan shaidan. Domin idan al'umma suka shaide ka bisa wannan shaida, to wannan shaida za ta ƙarfafi gaskiyarka duk lokacin da ka faɗa. Kai, lokacin da ka yi kuskure ko ka yi ƙarya, wallahi wannan gaskiyar sai ta baka uzuri, ta baka mafaka. Amma idan ka ce kai ƙarya da cin amana shi za ka sanya a gaba, to ranar da ka faɗi gaskiyar ma, wannan gaskiyar naka ba za ta fito ba, wannan ƙaryar naka ita za ta danne wannan gaskiyar. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da yake cewa alaikum bisidiki, na hore ku da yin gaskiya a cikin maganganu da ayyukanku, ka zamto kana kwatanta gaskiya. Domin gaskiya tana shiryatar da bawa zuwa ga ayyukan alkhairi, ayyukan ɗa'a. Ayyukan ɗa'a suna shiryatar da bawa zuwa ga aljanna. Manzon Allah ya ce mutum ba zai gushe yana kirdadan gaskiya a cikin maganganunsa da ayyukansa har sai an rubuta su a wurin Allah a matsayin mai gaskiya. Amma daga lokacin da ka ce kai ƙarya za ka sanya a gaba, za ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Shi yasa masu cewa wai ba ma son ƙasan, ba wai ba ma son ƙasarmu ba ne. Wallahi muna son ƙasarmu, muna son mahukunta ƙasarmu. Hasali ma mu muka nuna wa ƙasarmu soyayya, muka nuna wa mahukunta ƙasarmu soyayya, su kuma suka nuna mana ƙiyayya. Dan abin da ake nuna mana a yanzu ƙiyayya ce mana. Ka so mutum, ka ba shi amana, ka yi masa sha tara ta arziki, shi kuma ya duk wani abin da zai cutar da kai. Kaga wannan ai cin amana ne. Kuma ba wai ba ma yabo ba ne. Bayan da za a ce kullum ana kashe ɗaruruwan mutane, sai bayan kwana biyu dan an kashe ɗan ta'adda biyu sai a ce wai a fito abin nan. Ku magance dajukan Kebbi na Sokoto da Zamfara da Birnin Gwari, ku tsaftace su. Ku gani in ba a fito an yabe ku ko wani abu makamancin haka ba. Muna da gallant sojoji wanda in dai za a yi abin da ya kamata, wallahi za a yi. Wannan al'amari na wannan banditry ɗin da Boko Haram da menene, abu ne inda gaske za a yaƙe shi, abu ne mai sauƙin sha'ani in dai gwamnatin ne. Amma saboda ba su yake taɓawa ba, talakawa yake taɓawa, hankalinsu ba a kai yake ba. Mu dai muna nan muna addu'a. Allah ta'ala, duk wanda yake da hannu a bisa taɓarɓarewar tsaron ƙasar nan da ƙuncin rayuwa da aka jefa al'umma, kowaye shi, ya Allah, duk wanda yake da ciki, Allah ka ƙuntata mishi, Allah ka tona mishi asiri, Allah ka wulaƙanta shi tun a duniya, kowaye shi. Wannan addu'a kuma ba za mu daina ta ba, domin irin ta ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Addu'ar Manzon Allah kuma ba ta faɗuwa ƙasa banza. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu shugabanni masu tausayin mu. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine daidai.